Matafiya ne.
Eh, matafiya. Matafiya.
Tana ce mai tayyab yarinya ce. Ba ga ankara da wanda yake bin sa a baya bane?
Eh, na gani gaskiya. Balaga ya can kamar su biyu ne suke tuba wannan abin shi a baya ko? Amma in ka lura ai mutum ɗaya ne. Kuma in Bala ya zo muno kenan, mu uku fa kenan. Kana tunanin har akwai abin da mutum ɗaya zai mana ne? A'a.
Shi abin ikon Allah ne. Ko mu nawa ne in Allah ya bashi sa'a zai iya cin mana. Ni dai gaskiya ba zan iya tsaya ba. Bara ma ka ga tafiya ta.
Kai dan ba da kai kariya mun zuciya.
Zauna to.
Amma kuma na kama Aminu kuma yana gurin me ka ɗauki babur ɗin.
Zauna
Sarkin fada.
Allah ya taimake mu.
Ina fatan ka fito da shirinka.
A ai tun jiya da.
Dan ka san an jima za mu tafi unguwa.
To.
Kuma na sanar.
Salamu alaikum.
Sannun ku da zuwa. Kai gyara zamanka.
Gyara zamanka. Wato yanka raɗe, ni dai suna na Amadu, kuma ana kira na da ɗan malam. Wani abokin na kuma sunansa ɗan Azumi. Ɗayan kuma sunansa Bala. Wato matafiya ne mu. Mun shigo garin nan ne sai muka ga ya dace mu zo mu same ka domin mu sanar da kai cewa mun shigo garinka. Ko da dai ba mu samu gurin kwana ba, muna so dai a san da cewa muna cikin garin. Wala'alla idan muka ɗan yi abin aikatau ɗinmu muka ɗan samu kuɗi sai mu ƙara gaba.
To, alhamdulillah, dama inda duk mai gari yake baƙo nasa ne, kuma in ya zo zai kyautata masa. Wannan ba ma sai kun sanar da mu ba abin da za mu yi ba. Daman wannan halinmu ne mai hakan mu karɓi baƙo. Sai dai gashi kun yi rashin dace, za mu je cikin abin nan, za mu je can gidan hakimi yanzu. Saboda haka amma zan shiga cikin gida yanzu in faɗa a ƙara sanwa kasancewa muna da baƙi. Kuma kai babban zagi abin nan yaron malam sarkin fada abin nan kai nake magana kai. Yawwa sarkin fada, daga nan yanzu ka ɗauke su a kai su gidan baki. Yawwa.
Godiya suke. Godiya.
Matafiya ne.
Bari in ji ɗauko takalmi za mu fita.
Matafiya ne.
A hanzarta.
Matafiya, matafiya.
Fito sai za a je a kai kuma sauƙi kuma sannan zan sa a
Matafiya.
Aiko kun yi sa'a, idan har wannan mai garin ne, ko aure kuke so ku yi in kun hango wata zai aura muku.
Alhamdulillah, wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Amma kai Bala, idan kai auren tafiya ka fasa ki.
Idan kai auren tafiya za ka yi da matar ko zama za ka yi ana?
A wallahi tafiya dole.
Ai ko ba zai yiwu ba, duk wanda ya aure ko zama ai ya kama shi kusa da matarsa.
Matafiya ne. Matafiya ne.
Assalamu alaikum. Na fito kuma ku ci gaba da haƙuri, za mu je inda na faɗa muku can gidan hakimi. Kuma ba daɗewa za mu yi sosai ba, sai a ci gaba da haƙuri da Allah a yi haƙuri kun ji ko? Sai ku yi haƙuri yanzu za mu je mu dawo. Bismillah ku zo mu tafi. Yawwa. Bismillah.
Wala.
Azumi.
Aiki.
Ina ka sani a garin nan da na ga ka samu kaza? Na san dai baka san ko ina ba. Shi yasa ka tafi kai kaɗai kenan?
Wai ni wai shikenan, wai dan malam, wai shikenan ba ni da wani abu sai a ce na samu abu. To in ba ni sato ta ne kenan. Haba.
Amma dai ni ka san ba za ka kalle ni ka ce mun sato ta kai ba ko siyowa kai. Tunda na san ba inda ka sani a garin nan, shi yasa ka tafi kai kaɗai kenan. Gaskiya ka sakan musu kaza malam.
Wallahi ba zan sake ta ba. Wannan kaza tun ta zo ko dai kuɗin ta ko in yi fitsarin ta kawai, ka gane?
Shikenan na ji. Idan zan baka 200 ka sake ta, tunda dai ba siya kai ba.
Matafiya ne.
Sakan musu kaza.
A zan sake ta.
A'a, ka sake ta a nan ta tafi.
Bayan zan sake ta.
Ka sake ta a nan ta tafi ɗan azumi. Ni ban yarda da kai ba wallahi. So ka bar 200 ta ko ka sake ta
gashi.
Matafiya. Matafiya ne. Matafiya ne.
Sarkin fada.
Allah ya taimake ka.
Wai maganar doki na yi ta na ƙara yi ya fi sautakin shurin masaki.
Allah ya taimake ka.
An cinye shi ne ka Allah mai halaku ko kuwa za a dawo da dokin nan ne?
Allah ya taimake ka. Ni ina ga a ba su koda sati ɗaya ne mu ga me za su ce kuma.
To shikenan, abin da kace kenan ko ba zan sake magana ba.
Ai kuwa gaskiya abin da nake kallo kamar bai dace ba.
Gaskiya.
Ya za a ce mai gari mai girman daraja irin wannan, ko ba gaskiya ba ne, a ce yana tafiya ƙauye ku haka ƙafa. Ai ni abin nake kallo ko a tura mu mu je mu a wuri.
Ni ya ina ganin kawai da abin da ranka ya daɗe ce shi ya kamata a yi, ba dai maganar da ka ce ba.
Mutanen nan sun ɓata min rai, sun ƙara ɓata min rai. Saboda haka ni yanzu abin da nake so da ku, a yi abin da ya dace kawai.
Ai ya kamata kawai yanzu mu tashi a ji a karɓo dokin nan kawai, ko ba ka ba?
An gama. To yanzu abin da za a yi, ni tun da ni na san shi, ku kuma matafiya ne. Bari na shiga na ga inda dokin yake sai na san me za a yi. To shi ina zuwa, ku jira ni nan.
Matafiya ne.
Ma'am Bala.
Ina jin ka.
Abin da za a yi, zan zaga ta baya in kwance dokin nan. Ka je ka kira ɗan malam. In kai wasa kuma ka.
Matafiya.
Wai yanzu dan Allah yalla bai ka aminta da yaron nan da kace ya ringa riƙa Zulaihat anguwa?
Abin da nake so da ke, ni ba ni da matsala da wannan yaron. Kuma kullum in za a yi magana a faɗi abin da zai zama alheri, kar a faɗi haka sun haka. Idan kika faɗi magana mai alheri sai alherin ya tabbata, akasin haka sai akasin abin da aka faɗa ya tabbata. Don haka ni babu komai, ban taɓa tunanin wani abu ba.
To shikenan, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya taimaka.
To ni zan fita.
Shikenan, a dawo lafiya, Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Wa alaikum assalam. Alawiya. Sannu yawa, sannu da zuwa. Lafiya ƙalau. Alhamdulillah, ya iyayen naki?
Wallahi lafiya.
To ya karatu kuma?
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allah.
A gaida su.
Ya ta Alawiya. Ya kika zo muka gaisa da ke? Kuma yanzu haka ma baba ta ki tana jin magana ki kin shigo. Ai ko ba za ki shiga dan kowa ba, sai ki shiga dan ita. Inda kika zo ɗin nan ki gaishe ta.
Haka ne.
Ko kuma kya ta ki da ki kuma?
Gaskiya ba zan ɓoye maka ba, abin da yasa na rage zuwa gurin Aliya tun ranar da na zo na raka ta gurin ɗan azumi, sai na fara mai masifa akan abin da ya faru, sai ta jawo shi ta juye kaina da masifa, shi yasa ma na rage zuwa gurin ta, amma ba komai.
To kina ji ko? Ai shi sha'anin zamantakewa, in aka ce ƙawa da ƙawa ko kuma abokanan zama, to ai sai an yi haƙuri. Hausawa suna cewa harshe da haƙori ma ana sabawa.
Idan abu ya faru irin wannan to sai a yi haƙuri, kin ji ko?
Haka ne baba, mun haɗu da ita ma ai ranar nan ta ban haƙuri duk akan abin da ya faru, amma insha Allah tun da kace na shiga yanzu zan je in gaida su man Allah ya yarda.
To ba ki to.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Alawiya. Ikon Allah, lafiya lau. Yau ke ce a gidan namu? Oh, Alawiya, tun ranar kika gama kika zinduma da gudu. Ban sake sa ki a ido na ba.
Umma, ai na yi tunanin wani abu ne wallahi, saboda na san tare da Aliya muka fita kuma mun yi faɗa akan hanya sai ta tafi ta bar ni, kuma na yi tunanin wani abu ne shi yasa na gudu.
Oh, ni yaso.
Ina ku Aliya?
Yanzu nan ta shiga wanka. Ta shiga wanka. Sai dai ki shiga ciki ki jira ta.
To shikenan. Wai ni ko Umma ya aka yi maganar ɗan azumi aka kare da ita?
To dan azumi ne ya zan san abin da ake ciki. Shi kansa dan gidan ba mu san ma inda yake waranta na shi da yake bare.
Matafiya ne, matafiya ne, matafiya.
Wai ko har yanzu aikin naku bai kare a unguwan nan ba ne? Ya kamata a ɗaga wa layin nan kafa. Ka san da mai laifi da mai gaskiya da mara gaskiya idan suka ga ku duk tsorata suke, ku kuma ala dole wani laɓa kuke yi sai kun kama mai laifi.
Ai ke ma mai laifi ce. Banda mun ɗaga miki kafa da za ki kawo zuwa yanzu.
Ni dole ce ta sa aka bari, dan ni da ku duk masu laifi ne. Idan na yi tashi tashi na sai kai ku ƙara wurin DPO.
Ke dakata da Allah, ba ma son rashin kunya kin ki kiyaye wallahi, ba ma son rashin kunya. Mu ba abokanan rashin kunya ki ba ne. Ki kiyaye kanki. Kai zo mu.
Ba da ban na ya haka ba sai an zalunce ni.
Wannan yarinya fa za ta iya jika mana aiki wajen DPO fa. Ku fa kiyaye wallahi. Ku fa san iya takun da za mu yi saboda na ga kanta ina rawa ina gillice kanta ina wani gurgurgu, wallahi za ta iya janyo mana masifa. Babba ma kuwa. Kar ta sa a tsare mu.
Matafiya ne, matafiya ne, matafiya, matafiya, matafiya,
Mai gida, ya abin da nake gaya maka kenan. Ka gagar fahimta ta, ka ɗauki amana ka danka mishi. Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
Iya!
Kwarai.
Subhanallah, yanzu matafiya ni za su ciwa mutunci su ce min amana. Wallahi ba su isa ba. Iya! Wato ka ɗauki amana ka danƙa wa mutum ya kama amana ya ci. Na ɗauka na danƙa masu ita hannu biyu amma sun ci min mutunci. To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba. Kuma wallahi wannan abin da suka yi min, ɗan maciji ya fi ɗan kura tsiya. Ehe! Kuma ina so su sani Allah su kiyayi ko su saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi. Ni za a yi wa rashin arziki. Kuma ɗaki.
Mai gida, mai gida.
Ina jin ki. Faɗi mana. Ba komai, koma ɗaki. Ni zan san yadda zan yi.
Ai ga irin ta nan. Dama san da na ga maka daga ganin ba ko ka ɗauki amana ka danka mishi, ai ga irin ta kenan.
Matafiya ne.
Eh, su uku ne amma sun gagar kowa, cikin su ne ya san halin kowa. Tarkon su mugun tarko ne na giwa, duk wanda ya afka ƙarshen sa kokawa. Ko ina suka je sai sun nuna halinsu. Matafiya, matafiya.
Matafiya ne.
Ko su saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta ɗara irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ba ni da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya. Hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Kan ɓarawo a gida.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Tunda ke kina da kuɗi kawai ki fito da shi kawai a je a sakata a wala a kwararre.
Domin haka danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu.
Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Sama lulaye yan mata, ƙasa lulaye yan maza. Sama lulaye yan mata, ƙasa lulaye yan maza. Sama lulaye yan mata, a gare ku na duba yan mata. Kakan gata na doka a gare ku ku karɓa yan maza. Ga sako na zan miƙa, kar ku yo zamba. Ni Yusuf Sakare sauti na bayo karɓa. Shi ne nan alaba kuma samu yan mata, alaba kuma samu yan maza. Yan maza. Sama lulaye yan mata, ƙasa lulaye yan maza. A gare ku na shirya waƙa ta sai ku yo himma yan mata. Yan ƙauye yan birnin ma sai ku fito ga dama yan maza. Yan mata har da mazan ma duk ku fito ku dama. A fagen gangata duk ku fito ku yi kima. Ai shi ne nan ku fito ku yi rangaji mata da maza ai casu yan maza. Yan maza. Sama lulaye yan mata, ƙasa lulaye yan maza. Na je birni na je ƙauye kuma na saki ganga yan mata. Matan ƙauye dan sun cashe dan na saki ganga yan maza. Mazan ƙauye dan sun cashe dan na saki ganga. Matan birni dan sun cashe dan na saki ganga. Ai shi ne nan mazan birni shi kenan ganga ta na ce sai yan maza. Yan maza. Sama lulaye yan mata, ƙasa lulaye yan maza. Ga yan mata. Ga yan maza. Ga sakarai. Ai shi ne nan. Sama lulaye yan mata, ƙasa lulaye yan maza. Sama ne sama ne sama ne sama ne sama ne daidai da yan mata. Ƙasa ne ƙasa ne ƙasa ne ƙasa ne ƙasa ne daidai da yan maza. Haka ne haka ne haka ne haka ne haka ne daidai da sakarai. Kai yaya kenan yaya ne kuma yaya ke. Ai shi ne nan. Na ga rawar yan matan. Kai na ga rawar yan mata. Mata mata mata. Ai na ga rawar tsofaffin maza. Na ga rawar gwaggon ga yan mata. Ga yan maza. Kai yan yaran ma. Na ga rawar lantana. Na ga rawar jummala. Na ga rawar bilkin ma. Na ga rawar maryam ma. Na ga rawar ado ma. Na ga rawar dan jumma. Na ga rawar Haruna. Na ga rawar Musa ma. Na ga rawar Aminu. Na ga rawar Umaru. Na ga rawar Lawali. Na ga rawar Kawu ma. Ne dan sankon nan ne ya fito. Sama lulaye yan mata, ƙasa lulaye yan maza. Sama lulaye yan mata, ƙasa lulaye yan maza. Sama lulaye yan mata, ƙasa lulaye yan maza.
Dogaro ga Allah babban jari.
Ƙwarai kuwa, haka yake.
Domin tallata hajarku, kawai ku tuntuɓi Sunshine Movies.
Ko biki, ko suna, ko wani taro, Sunshine na alfahari da ku.
Ku dai ku kasance da Sunshine Movies.
Dukkan wani mai buƙatar talla.
To su tuntuɓi Sunshine Movie domin ba mu da sa'a. Mu ɗaya ne tamkar da dabo.
Ina gwanin wani ganawa.
Domin ku tallata hajojinku.
Sai ku tuntuɓi wannan kamfanin Sunshine Movies.
Sunshine Movies, zakaran gwajin dafi.
Sunshine Movies.
Na yi muku lale da maraba.
Sunshine Movies na yi muku gagarumin albishir. Yanzu haka ya shirya tsab domin soma tallata hajojinku ko waɗansu iri. Zai iya tallata muku jarumai maza da mata.
Yan kasuwa kuma ku zo ku shan shayi. Siyasa kuma ku zo ku shan shayi.
Sunshine Movies zai iya shirya muku waƙoƙin biki ko na 'yan siyasa.
Masu biki wai kuna ina kuma, ku sani cewa ba a bar ku baya ba.
Sunshine Movies ba a nan suka tsaya ba, suna sayar da kayan waya da kayan kwalliya cosmetics na mata iri daban-daban, sannan suna sai da fina-finan Hausa. Sunshine Movies na nan a ƙofar famfo Duka Wuya kan titin FCE da ke kallon makarantar WTC a ƙarƙashin ginin PR Nigeria Center. Ku kasance da manajan kamfanin Hamisu Yusuf Ayagi ta lambar waya 08033622988.
Muna maraba da kowa da kowa, sai kun zo Sunshine Movie. Muna nan a ƙofar famfo gabas da Duka Wuya.
Sunshine Movie muna nan tare da ku.
Ina so ki sani da cewa ni kaifi ɗaya ne.
Wani Sa'idu ne wannan da za ta tashi gidanku a gan shi ba? In san ƴata wa zan ɗauka in danƙawa.
Ba haka zancen yake ba, kishi ne kawai.
Rundunar 'yan sanda daban, rundunar sojoji daban, sai dai hakan bai hana a kira su ma'aikata ba ne. Ta ina ne inda rikici zai fara tsakanin mutum uku? Sai dai ma iya cewar tsintsin da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Rikici a so, rikici a so.
Kawai mu bar gidan nan zai fi min arziki.
Ka kashe wata matsalar, wata za ta kullu.
Wannan tambaya ta jiya wacce ba ni da amsa a wajenta.
Ka yi abin da zai amfane ka, ka bar wanda zai cutar da wani.
Daidai da ni ne, duk abin da za ki faɗa, faɗa ina jin.
Kashi na farko kenan, sai na ji na biyu.
Ina da amsar bayarwa.
Rikici a so. Ɗiba fari da ɗiba ƙarshe, sai dai na tsakiya yana iya tsantar kansa a cikin tasgaro. Ta ina ne inda za a iya magance matsalar? Ta ina ne kuma za a gane mai bakin ciki da mai farin ciki da kuma mai bakin ciki a tsakaninsu? Rikici a so, rikici a so.
Abin da nake so ka min dan Allah, idan Abba ya dawo, ka ce masa ba ka so, don ni ma ba na so.
Gaskiya ba zan iya taɓa ganin Alhaji ki ce masa ƴarsa ba ta yi min ba.
To ka ce an yi maka mata a ƙauyen ku.
Gaskiya ba zan taɓa yi wa iyayena ƙarya ba.
Rikici a so. Samun nutsuwa da kwanciyar hankali ga abin da ya kwanta maka a rai, sai dai kuma ana iya barin abu ne saboda babu daɗin zama da shi. Ta ina ne inda za a gane wanda ake zaɓa? Ta ina ne inda za a gane wanda aka yar? Kuma shi mai hankali a ina ne inda yake gano lalacewa da kuma gyaran abu? Masu iya magana na cewa shi dai mumini ba a iya cizon sa a rami su uku. A ina ne inda za mu fahimci hakan? Rikici a so.
Ko da kunka na zauna ne?
A ka san shi mai guri ko da ya tashi idan ya je dawo, dole wanda yake a gurin ya tashi ba shi gurinsa.
Ka zauna.
Rikici a so. Mashirin wannan shirin Abba Akuri, wanda ya ba da umarni Musa Adam Ramos. Ku yi subscribe a tashar mu ta Ramos Hausa TV a inda za mu riƙa saka muku wannan shiri daga ranar Juma'a misalin ƙarfe 8. Kar ku bari a baku labari. Rikici a so.
Ina da ciki.
Kai haba Sadiya.
Ai da saura a hakan da kake gani na. To ina da ciki. Idan ka san za ka aure ni, ka ce kai ta mun shine mafita.
Kai, wasa ne wannan.
Ai yanzu aka fara wasa.
Rikici a so.
Assalamu alaikum jama'a. Masoya na nan faɗin duniya baki ɗaya da al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, ina muku barka da sallah. Sannan ina jan hankalin masoya da su ci gaba da bibiyar mu a wannan tashar tamu DZ Hausa TV, saboda za a samu fina-finai masu nishaɗantarwa gami da ba da shauƙi a rayuwa. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, maza da mata, babba da yaro, al'ummar musulmin duniya. Salamu alaikum.